Ya koma ACA. Wannan malamin fa ya tsafa ɗan ya tsaface ɗan gidan. Kai ka taɓa ganin mutum ya sama ya ƙasa tun da kake? Kaga mutum ya yi sama ya yi ƙasa, in ba tsafi ba zai wannan? Ashe malam ya ji. Sai ce a'a, ai wannan ba tsafi ba ne ba, jikinsa ne a haka. Shi yasa shi kuma manzon Allah. Hajiya, wata rana an kawo riga gaban manzon Allah. Idan wannan ya tashi ya sa ta, sai ta matsayi ta maburmeniya. An wannan ya sa, sai ta ɗan galemar riga. Aka rasa wa za ta wa daidai. Sai manzon Allah ya ce, "Shen ba na gwada ba?" Aka ce, "Ya ɗan ya ma'aikin Allah, in za ka gwada, bismillah." Annabi alaihi salatu wasalam sai ya karɓi wannan riga. Annabi yana shiga gida ya sa, wallahi kai ka ce rigar a jikin manzon Allah aka saka ta. Lokaci ya yi ko? Da saura? To, 5 ta yi? To, masha Allah, shi da saura minti 1. Ai yanzu za mu fara tarihi. Ai yanzu ba mu je kasuwar shan ba. An gane ai. Ai yanzu ba a daji ɗaya muke. An gane ai. Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya barmu da annabi alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa wannan malami, a taƙaice ne in datse dan tafiyar mu tana da nisa, sai aka rabu da wannan malami. To bayan an ci gaba da tafiya, ana tafiya an yi nisa, a batar sai ce, "Jama'a, a saurara, a tsaya." Sai ce, "Maisara, daga a can gida Makka an yi ƙuri'a, a ta farko wata nuna shugaba?" Sai aka ce ɗan gidan Abdullahi. "To wane ne ya hana?" Sai aka ce kai ne. Ƙuri'a ta biyu wata nuna shugaba? Aka ce ɗan gidan Abdullahi. Wane ne ya hana? Aka ce kai ne. Ƙuri'a ta uku wata nuna shugaba? Aka ce ɗan gidan Abdullahi. Wane ne ya hana? Aka ce kai ne. Sai ce, "To jama'a, ku saurara, a yanzu ni na sallama, na yadda na amince ɗan gidan Abdullahi ya jagorance ni." Hajiya, idan kika ga maƙiyinki ya sallama miki, to wallahi akwai wata a ƙasa. To wannan ta sa aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya sai aka zo aka tarar da hanya ta rabu gida biyu. Hanya ɗaya ta bi ta bayan dutse, ta yi shatale-tale ta haura. An gane ɗai. Hanya ɗaya ita kuma ta ratsa ta cikin kogon dutsen ta fita, amma ta cikin kogon ita ce hanya mafi sauƙi. Amma sai aka ɗauko wata ƙaya, sai aka gindaya a haka, nan ma aka gindaya, alamar wannan hanyar ba a bi, wani ƙwaro ya kashe ta. To wannan ta sa ana zuwa, sai mai tsara yaron Khadija ya ce, "Ya ɗan Abdullahi, kaga wannan hanyar wani ƙwaron da ya kashe ta, ba a bi ta wannan hanyar. Ni ina ganin a yi sha tale-tale a zagaya." A bajar sai ya zara takobi, ya sako da kana ƙumarsa, ya zo ya janye wannan ƙaya, ya ce, "Ƙarya kace mai sara. Lokacin da aka ba shi jagoranci mai isa baka ce kar ya karɓa ba, shi ne jagora, ta nan za a bi." A bajar ya karci ƙasa da takobi. Sai annabi ya ce, "Ku dakata, a tsaya. Mai sara, ta nan ɗin za a bi." Mai sara ya ce, "To ya ɗan Abdullahi." Annabi alaihi salatu wasalam yana sakowa, annabi sai ya jefa mayafinsa haka, akalan raƙuminsa annabi ya jefa ta baya. Annabi ya sako ya riko akalan raƙuminsa a baya. Annabi yana tafiya, mai sara kawai sai ya shigo bayan annabi. Jama'a, sai aka biyo bayan annabi. A bata sai ya zo bakin wannan shi ƙofar ainihin kogo. A batar cewa ke, "Jama'a, ku shiga, jama'a a shiga, jama'a a shiga." Ai tura mutane yake. Sai da ayar ya zo tsakiya, a batar sai ya saka ɗa, sai ya shiga tsakiya. Gabansa jama'a.
Ta gaba yake, idan aka taso gudu, kafin a zo inda yake, Aba Jahal ya kulle. Idan abin cutarwa ta baya biyo, kafin a zo kansa, Aba Jahal ya tsinke ya fita. To ai sai a gama shiga, ashe wani maciji ne ya kashe hanyar ba abunta baki ɗaya. Macijin yana cikin wani rami a cikin kogon. Macijin nan sai ya ciwo ƙarar takalma sa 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 ana tafiya. Ai macijin nan sai ya fito bakin raminsa, sai ya tsaya kawai, sai ya fasa kai, yana so ya ga wane ne na farko wanda zai fara kawo jikinsa wannan maciji ya giran masa. Manzan Allah, ban ji arewa annabi salati ba. Ba masoya annabi muka tara ba ne ba, amma in na ambaci annabi sai na ji an yi shiru. Abadan Allah, wallahi kun sa jiki na yi laushi, wallahi har na gaji. Ai wa annabi salati alayhi salatu wassalam. An gane ai, annabi alayhi salatu wassalam kawai sai yana ƙarasowa, an gane ai, wannan maciji kawai sai ya tsalle, kawai sai dira nan ɗin ƙirjin annabi. Yo yana dira sai dinga kanan nan annabi, yana nan nan annabi tun da ƙasa sai da ya zo nan daidai ƙirjin annabi, kawai sai ya fasa kai. Annabi da dabaibayin macijin ya dinga sakowa daga saman dutsen, da dabaibayi da dabaibayi. Annabi sai da ya gangara cikin kogon dutsen. Annabi ko sai dinga dukan kan macijin, yana warwarewa, yana dukansa, yana warwarewa, yana dukansa, sai da ya warware baki ɗaya. Ai wannan maciji ya taru a gaban annabi hau ya fasa kai haka. Annabi ko sai sun kuya, sai kamar yana magana da macijin. Wannan maciji ya yi ƙara ta ɗaya, ya yi ƙara ta biyu, yana ƙara ta uku, wannan maciji kawai sai ya mutu a gaban annabi. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ɗauko wata sanda, annabi sai ya tona ƙasa, ya tona ƙasa, ya tona ƙasa. Annabi sai ya runguma wannan maciji, annabi kawai sai ya zuba a ciki, sai ya ɗebo ƙasa, annabi sai ya mayar ya rufe. Annabi ya ce a ci gaba da tafiya. Abaja ya zo kusa da annabi ya ce, ya ɗan Abdullahi, macijin nan fa ya ci a ce fa ya cutar da kai, amma da cutar da kai ba. Annabi ya ce, ya Abaja, ai wani abin halitta baya cutar da wani abin halitta sai da izinin ubangijin Ka'aba. Abaja ya ce gaskiya ne. Yo ana tafiya, kafin a fita daga cikin wannan kogo, Abaja sai yana baka baya, ya koma baya a guje. Abaja ya dawo wajen wannan maciji. Abaja sai ya ɗauki mashi, sai ya ɗaukana a wannan rami, sai ya tono wannan maciji. Abaja sai ya daddatsa shi, ya daddatsa shi, an gane ai, tun daga kansa zuwa jela. Bayan ya datsa shi, Abaja sai mashi a nan, sai dawo a guje wajen manzon Allah. Yana zuwa ya tare gaban annabi, ya ce, ya ɗan Abdullahi, kana wani abu gwaninta gwaninta, tsafi tsafi, rufa'ida rufa'ida, amma ba mu san menene wannan abin da kake ba. Ya ɗan Abdullahi, shin za ka iya raya wannan macijin, ko kuma ubangijin Ka'aba zai iya raya macijin nan dalilin ka? Daman Yahudawa Banu Ƙuraiza, Banu Nadiri, Najarana, Haibara suna ba mu labarin za a aiko annabi a cikin garin Makka, amma ba mu sani ba, a'a Utubatu ne, Asi ne, Walidi ne, a'a ni ne, kai ne, wannan abu a rufe yake, ba a sani ba. Amma idan macijin nan ya rayu, ran da duk ubangijin Ka'aba ya aiko ka.